To me a ciki? Yanzu kai kana shakkar Ubangiji bai zai kare ƙasar Makka da Madina ba? To ya za ka zo ka ɗauki wani sharri kana ta yaɗawa, ai an yi kaza? Kaddara sun je sun yi, mu yi musu addu'a Allah ya ganar da su. Yahudawan da suke tsoratar da su, Allah cire musu tsoron Yahudawan. Munafukan da suke ciki, Allah ya tozartar da su. Kada Allah ya ba su nasara. Amma kar ku manta fa, manya-manyan malaman duniya da suka fi kowa ilimi suna nan cikin ƙasar Saudiya nan. Manya-manyan malamai masu tsoron Allah da taƙawa da aka yi da taƙawarsu a duniya fa suna cikin Saudiyan nan fa. Masallacin Makka fa yana cikin Saudiyan nan. Masallacin Madina nan fa yana cikin Saudiyan nan. Limaman nan fa duk suna nan fa. Hay'atu kibarul ulama, manya-manyan malamai da suke bada fatawa duk duniya na musulunci fa suna cikin ƙasar nan. Ku yi haƙuri mana ku ji me suka ce. Su da suke 'yan ƙasar, ku ji me suka ce. Kaddara a ce ai tsoron gwamnati suke, ba sa iya yin magana. To shikenan, ku ba su lokaci ku ji nan gaba. Shin abin zai zo ya ta faruwa su ƙyale ba su yi magana ba? So kar ku rinka ɗaukan yaɗa sharrurruka da ake faɗa, ai ta yi kaza, ai an yi kaza, kuna yaɗa, amma kuma gobe ka je ka nemo biza ka tafi umra. Jibi kuma kana rawar jiki a biya maka kujera za ka tafi aikin hajji. Wurinsu za ka, a bayansu za ka yi sallah, a masallatansu za ka yi sallah. Duk duniya kuma ba ƙasar da ta isa ta riƙe Makka da Madina nan ta gyara ta irin yadda suka yi. Duk lalacewarsu, ita ce dai alƙiblar mu. Duk ƙinsu da kake yi, baka isa ka canja Ka'aba daga inda take ba. Duk gabar da kake da su, baka isa ka ce Annabi ba a Makka aka haife shi ba. Duk ƙiyayyar da kake da su, baka isa ka ce manzon Allah ba a Madina yake kwance ba. Yanzu garin Makka da Madina da waɗannan guraren ka ce wai a bari ana baɗala irin wannan, wai ana zina, ana karuwanci, ana caca, ana menene, ana waye da sauransu, duk an lalata al'amura, an canja addini, an yi waye waye da sauransu, duk shikenan Allah sai ya bari? Kana tsammani in mutanen Saudiya suka ce za su fanɗare wa Allah, ba sai Allah ya gama da su gaba ɗaya kawo wasu ba? Fa sawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. So ya kamata ku kiyaye wannan. Don Allah ‘yan uwa, saboda irin abun yana yawan faruwa da yawa, ana yawan maimaitawa, ana yawan maimaitawa, ana yawan maimaitawa. Ku daina yi, ku kula da siyasar duniya, ku zama masu taka tsantsan. Ba duk abin da aka kawo maka a waya za ka yi sharing ba. Duk wanda ya turo maka, kai masa wa'azi. Yanzu wani ya turo min yau da safe, mutumin kirki ne, dan uwa ne, Ahlus sunna, muna tare da shi. Kawai abin da na tura masa nace, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, in wannan abun ya tabbata, Allah ya sauke, Allah shirye da su. Sai ce dan Allah in tambaye ka, yanzu in a gidanku ne ake barna, ake ta'addanci, aka kama wanan ka yayi zina ko wancan ka tayi zina, zaka yada? Yace gaskiya ba zan yada ba. Ce to me yasa kake yada tsiraicin wasu? Wace riba zaka ci dan ka yada an kyamaci Saudiya? Yanzu ku musulmi in kuka zagi Saudiya kuka lance ta, wace ƙasa kuma za ku yaba? Ina za ku je? Ba daidai ba ne, kuskure ne wannan. Allah ya ganar da mu. Abu na ƙarshe shine, a satin da ya gabata, duk wanda yake duba kafafen yaɗa labarai ya gani, da na ji da na gani, cewa 'yan Shi'a sun je sun yi zanga-zanga a Abuja, da mazansu da matansu, suna kiɗa, suna rawa, suna zagin shugaban ƙasa, suna tsine masa albarka, suna la'antarsa. A lasfika ana kallo, a gidajen jaridu ana gani. Uwa ka ubanka shege, su kira sunansa su ce shugaban ƙasa Buhari shege, zagi, su zagi uwarsa, su zagi ubansa, su zagi waye da sauransu. Suka gama abin da suka yi, suka tafi, akan ba a sake musu malaminsu ba. Sun ce sun fi ƙarfin gwamnati, za su ɗau mataki, za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza. To a nan gurin, abin da nake jan hankalin mutane, ya kamata ku sani cewa wannan abin ba jarunta ba ne fa. Mu a aƙidar mu ta musulmin ƙwarai, haramun ne mutum ya je ya fito na fito da shugabansa ko ya buɗe baki ya la'ance shi, ya zage shi, ko kafiri ne kuwa. Idan ya yi kuskure, ka faɗi kuskuren da hanyar da ta dace, ka bi kuma nemi hakkinka, kana da daman da za ka nemi hakkinka. Amma ƙoƙarin fitowa ka zagi shugaba, ka la'ance shi, ka faɗi kalmomi na tada hankalin ƙasa da hautsina ƙasa, wannan ba aƙida ce ta ƙwarai ba. Ina magana akan gama garin musulmi ɗaiɗaiku, ya kamata mu sani cewa wannan ba jarunta bane, ba burgewa bane, kuskure ne, dabbanci ne, rashin hankali ne. Ɗaya kenan.
Abu na biyu shine ya kamata kun san Shi'a ko? Ku karanta Shi'a, ku fahimci Shi'a, ku karanta tarihin ƙasar Lebanon. Muna kira ga gwamnatin tarayya, muna kira ga security da dukkan manya-manyan ƙasa da sarakuna da jami'ai. Ku karanta tarihin Shi'a a Lebanon, ku ji da me ta faru. Da irin waɗannan zanga-zangan ana yi ana ƙyalewa ana zuba ido, da nan suka fara yin ƙarfi. Nan gaba billahi azimu gidan shugaban ƙasan za su je su yi kusi a takin ɗin shi. Shi ciwo tun yana ƙarami ake zuwa a yi mai allura a sa masa magani ya warke. Idan ka bar ciwo ya girma ya zama gyambo, ƙarshe zai sa sai an yanke maka ƙafarka ko kuma ya zama shine ajalinka.